Sahabbai su ne fitila, sahabbai su ne jagorori, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wato su ne abin koyi a wajen ba da dukiya domin addini ya yi gaba. Kullum kafin a yi wannan nakan yi mana wannan shimfiɗa. Dalilin wasu bayin Allah da ƙoƙarinsu yau gashi muna la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Kowa ya san addinin nan ba nan aka fara shi ba, a wani wuri ne can nesa, amma wasu bayin Allah suka ba da lokaci, suka ba da ilimi, suka ba da dukiya, suka shigo suka zagaya, suka zo suka tadda iyayenmu can da kakanninmu akan maguzanci da rashin fahimtar musulunci, suka koya musu wannan addini. Yau gashi an haife mu cikin musulunci muna mora sakamakon ƙoƙarin wasu mutane. Tambaya ita ce, ni da kai wane ƙoƙarin muka yi don mu kai wannan haske ga wasu waɗanda suke buƙatar shi? Allah ka sa dalilinmu mutane za su shirya. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman tsarinsa ya tsare mu daga sharrin kawunan mu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shirye shi ba mai batar da shi, wanda Allah ya batar ba mai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bautawa bisa cancanta sai dai Allah. Lallai manzansa Annabi Muhammad bawansa ne kuma jakadansa ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo irin hanyar su ta kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwana masu imani, mu ji tsoron Allah, matuƙar jin tsoron Allah, kada mu yadda mutuwa ta same mu face muna kan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Bayan wannan shimfiɗa, ya ku ‘yan uwa, mu sani cewa ciyarwa saboda Allah, iya ba addini dukiya, wannan dalili ne ƙarara da yake tabbatar da wannan bawa yana da imani. Jama'a, duk wanda kaga ya iya ɗaukar dukiyarsa ya ba addini, to ba ka neman dalili da ya kai wannan dalilin akan imanin wannan bawa. Ya tabbata cewa yana da imani. Babu abin da ya fi wahala a cire shi a bayar kamar dukiya, babu shi. Domin ita wannan dukiya da muke gani, hatta idan ya kama, wato da ita ake fanso rayuka. Allah ta'ala ya sa muna cikin waɗanda za su yi haka nan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce a sadaqatu burhanun, wato ba da sadaka, ba da sadaka, taimakon addini, ba addini gudunmuwa, dalili ne ƙarara akan imanin bawa. Burhanun ala imanin abdi, dalili ne da ke gwada wannan bawa yana da imani. Hadisin yana cikin Muslim, hadisi na 3517. Hakanan yana cikin Mushkilatul Faqr, ya zo cikin Sahihu Targibi wa Tarhib da sauran littafai. Sau da dama bala'i, masifa takan tunkaro bawa ko takan tunkari al'umma, dalilin sadaka sai Allah ya kauda wannan masifa. Da yawa wani bala'i babba zai tunkaro mutum ko ya tunkaro al'umma, daga cikinsu sai a samu mutum ɗaya ya yi sadaka kuma domin Allah, sai Allah ya karɓi wannan sadaka, sai ya tunkuɗe wa al'umma bala'i dalilin mutum guda. Don haka sadaka alama ce, dalili da ke gwada bawa yana da imani na gaske. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya muna cikin waɗanda za su yi wannan sadaka. Ya ku ‘yan uwa, Allah ta'ala ya yabi wasu mutane masu yawan sadaka, maza da mata, ya ce su ne wa aqradullaha qardan hasanan, su ne waɗanda suka iya ɗaukar rance suka ba Allah, to shi ko Allah ya alkawarin yudha'afu lahum, zai nunnunka masu, walahum ajrun karim, suna da lada mai girma. A wata ayar Allah ta'ala ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, Allah ya ce ayi shela a cikin bayi masu imani, waye zai ba Allah rance ginin masallaci? Wa zai ba Allah rance a gina makarantar islamiyya? Wa zai ba Allah rance a yi taron wa'azi a karantar da jama'a? Wa zai ba Allah rance a ɗauki nauyin marayu? Wa zai ba Allah rance a yi aikin musulunci? Idan ya ba Allah, fa yudha'ifahu lahu adha'afan kathira, Allah zai nunnunka masa.
Zai ruɓanya masa nunki da dama. Don haka ma hadisin Ummu Salma bintu Utuba, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma na ƙasa malum min sadakatin, dukiya bata taɓa tawaya ba ta ƙare don sadaka, bai yiwuwa. A ce wane saboda bayarwa, wane saboda taimako dukiyar shi ta ƙare, ba a taɓa samun mutum ɗaya ba, kuma ba za a samu ba. Tunda Annabi ya ce ma na ƙasa malun min sadakatin, duk wanda yake taimakon ɗan uwansa, duk wanda yake taimakon addini, dukiyarsa ba ta ƙarewa, sai dai ta ƙaru. Idan ko wani abu ya same shi a rayuwa, wannan jarabawa ce, ba dalilin sadaka ba ne. Amma sadaka ba ta tauye dukiya, sai dai ta zama kariya. Sadaka takan zama garkuwa ga dukiya. Wannan magana kai tsaye daga manzonmu Annabi Muhammad. Hadisin yana cikin Muktasarul Maqasid, hadisi na 914, cewa dukiya ba ta karewa don me? Domin kana yawan ba da sadaka. Ka je ka duba tarihi, mutanen da suke wa addini aiki, dukiyarsu ba ta karewa. Ka duba Abubakar, ya yi ba ɗaya ba, ya yi ba biyu ba, ya ƙarar da dukiyarsa gaba ɗaya a wurin aikin addini, kuma bai mutu matalauci ba, sai Allah ya dawo mai da ita. Uthmanu ya yi haka ba ɗaya ba ba biyu ba, sahabbai sun yi haka ba ɗaya ba ba biyu ba. Mutum iya abin da ya mallaka kenan ya ɗauka ya ba addini, kuma sai ya ga gaba Allah ya maido mishi da shi. Domin Allah ta'ala ya yi alkawari cikin Alƙur'ani, ya ce ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifu. Allah ya ce na yi alkawarin duk abin da kuka ba addini, ni na yi alkawarin zan maida muku. Idan ka ga Allah bai maida maka ba, to ɗayan biyu, ko dai kayi ne don ka gwada Allah, shi ko Allah ba a gwada shi, Allah ya wuce a gwada shi, sai dai ya yi magana ka yadda ka gamsu ka yi imani ka yi aiki da wannan abin da ya faɗa, to Allah zai gwada maka shi ne Allah. Amma idan ka gwada Allah ne ka gani da gaske yake ko ba da gaske yake ba, to yanzu ba da Allah kake magana ba, kuma aikin ka ba da Allah kake ba, don ba a gwada Allah. Allah ta'ala ya gyara zukatanmu. Don haka ya ku ƴan uwa masu daraja, an samu hadisi na Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito ya same mu, sai ya ce jama'a ku yi sadaka, akwai aikin musulunci ya taru da yawa, ku ba da sadaka, ku ba da gudunmuwa. Aiko sai aka dace. A lokacin yana da kuɗi, in ji Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce daga yau zan riga Abubakar, ina gasa da Abubakar, ni ɗin nan gasa nake da Abubakar, Abubakar sarkin ƙoƙari, to yau ina gasa da shi, don haka yau ne zan riga shi, in dai a korar da zan riga shi to yau ne. Ya ce sai na raba dukiya ta gida biyu, sai na kawo Annabi rabi, na ce ya Rasulallahi ga tawa gudunmuwa a yi aikin musulunci. Sai Annabi ya tambaye ni, ya ce ya kai Umar, me ka ƙyale wa iyalinka? Sai na ce mislahu, biyu na raba ya Rasulallah, ga rabi na kawo, rabi kuma yana gida. Haka na yi. To ana cikin wannan yanayi Abubakar sai ya fita, da ya je gida sai ya zo da abin da ya mallaka gaba ɗaya, juye gaban manzan Allah. Gaba ɗaya abin da ya mallaka ya je gaban manzo sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ya tambaye shi ya ce Abubakar, me ka bar wa iyali? Ya ce na bar musu Allah kuma na bar musu manzan Allah. Kai malam, imani mataki mataki ne. Na bar musu Allah da manzo. Umar ya ce kai, Abubakar ya yi gaba, sai dai in nemi mataki na biyu, amma ya yi gaba. Na gaba ya yi gaba. Da ka ji mutum yana aibata Abubakar, ka san ba cikin musulunci ne yake ba, an aiko shi ne ya bata musulunci. Dan abin nan ne, me kuke cewa, dan haya ne, sojan haya ne da aka ɗauka don bata musulunci. Amma Abubakar ya wuce haka. Malam, ko yau da muke rayuwa, idan mutum ya yi alkhairi muna tsayawa mu faɗi. Me yasa? Saboda at-tahaddathu bi ni'matillahi shukurun. Duk wanda ya kyautata muku, ce kai wani Allah ya mashi albarka, Allah ya taimake shi, Allah ta'ala ya buɗa masa. Wannan yana daga cikin ƙara masa ƙwarin gwiwa. Nakan yi bayanin wani bawan Allah a jihar Katsina yake, wani Alhaji Muhammad Usman Sarki. Malam, bawan Allah nan gidaje ya gina, flat flat, two two bedroom da yawa. Waɗannan gidaje duk sadda aka yi baƙin malamai, baƙin masu wa'azi, duk wanda aka zo harka addini, mutane su sauka a ciki. Gida ne ba abin da babu gwargwado na rayuwa. Alhaji Muhammad Usman Sarki shine mai gidan mai na Addusar. Wannan bawan Allah muna masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi. Maganan nan da muke yi da ku, ɗazu nake magana da wasu 'yan uwa Da suka tafi wurin ɗaura aure da kuma wa'azi da za a yi, aƙalla mutane ne iya ganin idon ka fululu, duk a gidansa aka sauka. Jama'a muna ganewa, idan Allah ya taimaki bawa, haka annabi ya ce akan sai ya ɗora shi akan dukiyarsa, ya zama kai ke jan dukiyar ba ita ke jan ka ba. Don haka irin waɗannan mutane mukan faɗe su don saura ma su yi koyi da su, kuma su ɗin a ƙara masu ƙarfin gwiwa. Muna roƙon Allah ya masa albarka, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai ire-irensa da yawa, wasu mun san su, wasu ba mu san su ba. Duk wanda yake dafa ma musuluncin nan, yake dafa wa al'ummar musulmi, muna roƙa masa Allah ya dafa masa, Allah ya dafa masa. To kun ga dai yadda ake rige-rige, shi yasa Allah ya ce wa fi zalika falyatanafasul mutanafisuna. A wajen aikin Allah, wajen aikin musulunci, to aka ce masu rige-rige su yi rige-rige. Ka yi ƙoƙari ka riga ni, in yi ƙoƙari in riga ka. Malam, ko shugabanni, ko ɓangaren shugabanni, akwai wanda zai iya yin gwamna ba ruwan shi da addini, ya yi ciyaman ba ruwan shi da addini, abin da ya dame shi kawai harkar siyasa. Akwai mutumin da idan ya hau mulki ba ya mantawa da addini, yana harkar siyasa, yana harkar mulki, amma bai manta da inda ya fito ba, gidan nan nasa na musulunci bai manta da shi ba. Akwai irin waɗannan mutanen. Akwai wanda ba ruwansu da addini, wani sai ya sauka a gwamna bai ba musulunci fili ba, bai ba musulunci gida ba, bai wa musulunci gini ba, ba abin da ya dame shi da musulunci, saboda ba musuluncin ba ne gabansa. Akwai wanda ya damu da musuluncin. Bari in ba mu misali guda, ba kowa zai san fa'ida haka ba sai nan gaba. Abin da aka yi a jihar Borno, makaranta aka gina mai hawa nawa, aika ta kowa ya gani, wanda za ta ci ɗalibi 1,700 ko da 800 na manta, duk a rana ɗalibi. Kuma wannan makarantar an gina wa musulunci ne, akwai karatun addini, akwai karatun boko. Gwamna Zulum shi ya gina wannan makarantar. Ya agaza wa musulunci ko bai agaza ba? Mu haka muke so, mu musulmai ne, a matsayinmu na musulmi kar ka manta da addininmu. Shi yasa sai mu ji daɗin ka, sai mu yaba maka, saboda baka manta da addininmu ba. Wannan makaranta da na ganta, na san cewa makarantar nan da gwamna Zulum ya gina, to ɗaya ce daga cikin hanyoyin Boko Haram, yin maganin Boko Haram. Boko Haram ai da irin wannan ƙaryar suka fake, ko ba haka ba? Ai kaza, a'a, yanzu an gina makaranta, ga Ƙur'ani ga zamani, to me kake so kuma? In dai don Allah kake, ga makaranta, Alƙur'ani, karatun zamani, kuma an yi gini irin na zamani. Kai malam, Allah ya taimake ku da mutumin da zai dafa muku, ku ce alhamdulillah, ku ce alhamdulillah. In dai zai dafa muku addinin ku ya ci gaba. Don haka akwai masu taimakon musulunci a cikin shugabanni, akwai waɗanda ba ruwansu da musulunci. Allah ka sa muna cikin waɗanda musulunci zai amfana. Ya ku ƴan uwa masu daraja, manzon mu Annabi Muhammad a cikin jama'a, annabi bai ɓoye ba, ya kira sunan Abubakar, ya ce inna min amannin nasi alayya fi suhbati wa malihi Ababakar. Ƙarara annabi ya faɗi, bai bari an je lahira ba. A fili tun nan duniya, idan mutum ya abin kirki a nan duniya ana iya faɗi. Annabi ya ce duk duniya babu wanda dukiyarsa da zama da shi ta amfane ni irin Abubakar. Yanzu don Allah, wanda ya zo ya ce Abubakar ba na ƙwarai ba ne, wa yake karyatawa? Ko ba haka ba? To kaga mu ba mu ciki, muna gefe, don haɗari ne. Annabi ya ce duk duniya, maganan nan fa annabi yana yi ne da duniya, ya ce duk duniya babu wanda dukiyarsa da zama da ni ya amfanar da ni kamar zamana da Abubakar, kamar ba da dukiya na Abubakar. Annabi bai ɓoye ba, ƙarara ya faɗe shi, saboda saura su yi mai, su ma su yi koyi, su yi wa kansu. Annabi ya ce aikin nan da nake na musulunci babu wanda ya dafa mani kamar Abubakar, babu shi, ba a samu ba. Hadisin yana can cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 3904. Don haka ma a wani hadisin ya ce ma na fa'ani malun qattu ma na fa'ani malu Abubakar. Duk a cikin tarin dukiya da kuke gani hannun jama'a, ba a taɓa samun ko mutum ɗaya wanda dukiyar shi ta amfane ne ba kamar Abubakar. Malam, hatta dabba gidan Abubakar sai da ta taimaka wa manzan Allah. Dabba a gidan Abubakar, yaran Abubakar gaba ɗaya ba wanda bai taimaki annabi ba. ‘Ya'yan gidan Abubakar, mazansu da matansu, ba wanda bai taimaki annabi ba. Shi yasa ɗaya daga ciki ake kiranta Zatun nitaqain, ma'abuciyar gyale biyu. Abincin annabi za a sa, ba a samu inda za a sa ba, ta kama gyalanta sabo, Asma yar Abubakar, ta keta shi biyu, ta zuba wa annabi abinci, ta ɗaure, ta mai mariki, ta ba ɗan uwanta Abdurrahman ya kai wa annabi abinci yana cikin kogo. Shi kuma idan ya tashi tafiya ga inda annabi yake, amma sai ya ittijahul mu'akis, sai ya nan wurin inda ba a tsammani, sai ya yi can, sai ya ƙara sha tale-tale, haka zai ta yi, sai ya zagaya, ya san inda zai kai wa annabi. Idan ya kai abincin, shi kuma akwai wani makiyayi da ke kiwon dabbobi gidan Abubakar, sawun da ya biya tafiya tun da neman annabi ake, shi kuma sai ya zo da tumaki, sai a tattaka gurin, sai sawun ya ɓaci. Waɗannan mutanen sanda suke taimakon annabi, ni da kai ina muke? Babu nan. Me ya tsakaninmu da su? Allah ya ƙara masu yadda ya haɗa mu da su cikin aljanna. Amma yau ka zo wai za ka gamsar da ni Abubakar bai da kirki, Abubakar bai da kirki. Ai ina kallon ka na ga mutumin banza, ba zan ma ɓata lokaci ba, yadda za a yi ba zan gamsu ba. Shi yasa ba yadda za a yi musulmi su yadda da shi'a, ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda me? Babban aikinsu shine cin mutuncin waɗannan bayan Allah. Ku ji abin da annabi yake faɗi da kansa: babu wanda dukiyarsa ta amfane ni na taimaki musulunci kamar Abubakar. Wannan shaida ce daga wa? Annabi Muhammad. To da haka Abubakar ya fashe da kuka, maimakon ya ji daɗi ya kumbura, ana cewa ya yi aiki, sai hawaye, sai kuka. Ya aka yi? Ya ce ma ana wa mali illa laka ya Rasulallah, da ni da abin da na mallaka naka ne ya Rasulallah, da ni kaina da duk abin da na mallaka naka ne. Da malam an yi mutane masu dubara wanda suka mai da su karan kansu da komi nasu na musulunci. Allah ya taimake mu jama'a. Sai Usman dan Affan. Usmanu, musulunci baya mantawa da Usmanu. Lokacin da za a je yaƙin Tabuka, annabi ya tashi a masallaci ya ce yaƙin Tabuka yana buƙatar dukiya, yana buƙatar masu hali su motsa. Abu wannan da Usman dan Affan ya miƙe ya ce na ba da raƙumi 100 da sirdi da komi da ke kan raƙumin, raƙumi 100, kai hada ma takobi da komi, raƙumi 100, kamar lissafin kamar 500,000 so 100. Yanzu ko tinkiya sai ka ji ana kira mata 100,000, 150,000, inda tinkiya ce ta kirki. Tinkiya bare raƙumi. Ya ce na ba da raƙumi 100. Annabi ya farin ciki, yana bisa mimbari ya sauko hawa ɗaya ya ce jama'a, aikin yana da yawa kuma an yi ƙoƙari, amma a ƙara ƙoƙari. Usmanu ya ƙara miƙewa ya sake cewa alayya mi'atu ba'ire, na sake ɗora wasu raƙumin guda 100 akan na baya. Haba, nan take sai ga annabi ya fara murmushi. Aiki ga mai ƙare ka, an kusa gamawa, masu abin hannu sun motsa. Annabi yana murmushi, ya sake sakkowa daga mimbarinsa. Annabi ya sake ɗaga hannu ya ce ya jama'a, aikin nan na musulunci ba nawa ba ne, na mahalicinku ne wanda ya baku dukiya. A ci gaba da taimakawa aikin nan kada ya gagara. Usman ya ƙara miƙa ya ce ya Rasulallah, na sake ƙara raƙumi 100 akan na baya. Raƙumi 100 kuma raƙumi 100 kuma raƙumi 100, ka lissafa 500,000 so 300,000 kafin in dawo. Ba magana wasa ake ba. Bayan nan ma ya ce na ba da dinari 1000, duk dinari ɗaya fi 100,000. Ya ce na ba da dinari 1000 nan take. To kaji, ba a daɗe ba aka je aka zo da raƙuman nan, aka waro su daga garke, aka zo aka aje su gaban manzan Allah. Annabi yana zaune, aka zo da dinari 1000 aka ba annabi ya ɗora bisa cinyarsa. Annabi yana juya wannan, ya ga yadda zuciya take iya cire wannan ta bayar. Annabi ya juya, ya sake juyawa, lallai dinari ne kuma na zinari, na gasken gasken ne, da gaske ne an yi aikin, ba wai alkawari ba na ƙarya, da gaske za a yi aikin. Kuma ya ɗauka ya bayar, kuma ba labari ba je ka dawo. Shi yasa annabi ya masa wani tambari, annabi ya masa wata shaida, ya ce ma darra Usmana ma fa'ala ba'da al-yawm. Jama'a ku shaida, ma darra Usmana ma fa'ala ba'da al-yawm. Daga yau Allah ya ce in gaya wa Usman duk abin da ya ga dama yayi, Allah ba zai kalla ba. Ya riga ya tsallake abin da ya hana shi shiga aljanna kawai mutuwa, yana cikawa sai aljanna. Amma wannan mutumin fa, Usmanun nan fa, malam, sai da 'yan shi'a suka haɗa kai da arna aka yi sanadin mutuwar shi. Yana karanta Ƙur'ani a gida, sai da ya kwashe kwana 40 ga gidansa ga masallaci, baya iya zuwa masallaci. Wanda ya wa annabi wannan aikin, Wanda yawa annabi wannan aikin, kuma sahabbai suka tashi za su kare shi, ayi faɗan, ya ce ni Uthmanu dalili na ba a zubar da jinin wani musulmi, in wani ya ga ban dace in rayu ba, ku ba shi wuri ya kashe ni, za mu haɗu gaban Allah. Uthmanu ɗan Affan kuma shi kaɗai ne ya auri 'ya'yan annabi guda biyu, shi kaɗai ne, ba wanda ya samu wannan daraja sai shi. Shi yasa ake ce masa zunnuraini. Kai malam, akwai mutanen arziki. To kaji, Allah ka sa muna cikin su, Allah ka ƙarfafi gwiwar mu, ka ba mu ikon koyi da su. To kaji, to wata rana ya ku ƴan uwa, a lokacin da wato Umar yake mulki, bayan rasuwan annabi kenan, bayan rasuwan Abubakar, ake wato wata irin yunwa, ana ce mata Amul Ramada, shekarar toka. Shi kansa Umar sai da ya zama fari fat kamar ba jini a jikinsa. Ana ce mai ka ci abinci ka samu ƙarfi, ka samu daman tafiyar da al'amuran musulmi. Saboda yana cin waina da ruwa, waina busassa, in ya jika ta sai ya gutsara, jikinsa ya fari saboda yunwa. Sarkin musulmi gaba ɗaya Umar ɗan Khattabi, yunwa. Ka ce ka ci abinci, ya ce ina, ya ce tir da shugaban da zai ƙoshi mabiyansa na fama da yunwa, ba ni ba ne, tir. Ya ce tir da shugaban da zai ƙoshi mabiyansa na cikin yunwa, wanda zai kula da lafiyarsa mabiyansa na cikin rashin lafiya, ya ce ba ni ba ne. To kaji, a wannan lokaci, ka san yanzu idan aka ce ana neman abu kaza ba shi a kasuwa, wani ɗan kasuwa ya gano shi yake da shi, saura sun shiga uku. Yaushe ne nake gaya mana lokacin azumi ana sayan siga, layi ake ana sayan sigar daga shago, daga kamfani, tun daga 16,000 sigar ta koma 17,000 a layin fa, ba gobe ba, a layi ta koma 17,000, an jima ta koma 18, an jima ta koma 20. Saboda bala'in mugunta, ba inda aka je ana kan layin amma farashi ya canza kaso 5. Saboda mugunta a zuciya, zuciya ba alheri. A wannan lokaci aka ga raƙuma sama da raƙumi 1000 sun tunkaro garin Madina. Raƙumi, ka ɗauka raƙuma 1000 a yanzu, ka ɗauka tirela, don su ne abin ɗaukar kaya wancan lokacin. Ba abin da ke kai sai kayan abinci da gari da abin da jama'a ke buƙata. Ai bincike sai bincika cewa wa'annan kaya Madina suka yau, kuma ba mai su sai ɗan kasuwa Usmanu. Odar Usmanu ce ta iso. Kaga bayarwa suke, dukiya tana karewa, sama take yi. Yanzu gashi da raƙumi 1000, malam ka lissafa naira 500,000 biyar sau 1,000. Magana wasa ake yi? Raƙumi 1000, kowane amale yana ɗauke da abinci. Da suka zo ba inda suka zame sai ƙofar gidan Usmanu. Wani ya ɗauko mai, wani ya ɗauko wannan, wani ya ɗauko wannan, ga sunan tare. ‘Yan kasuwa suka yi dandazo, suka haɗa kai za a cuci talaka, suka tunkari gidan Usman. Suka ce bi'ina ma wasala ilaika ya aba am, a saida mana duk abin da ka siyo naira 1 mun siya naira 2, mun ninka ma riba, saboda yanzu ana buƙace da kuɗin ka ma ba abincin, yunwa ake. Usman ya ce ina da wanda ya tayin da ya fi naku, kuna da ƙari? Suka ce to mun ƙara ma duk abin da ka siyo ƙwandala ɗaya, dirhami ɗaya, dinari ɗaya, mun saya biyu. Bi ma'ana mun ƙara ma biyu ya zama nawa? Uku, banda kuɗin ka ɗaya kuma mun ƙara maka biyu. Ya ce a ina da wanda ya siya fiye da haka. Sai da suka kai duk guda ɗaya sun saya uku, bi ma'ana sun ƙara mai uku a matsayin mai riba. Ya ce a'a, sai dai idan za ku bani duk ƙwara ɗaya za ku ban 10, duk ƙwandala ɗaya za ku ban 10, zan sayar muku. Suka ce a'a, to ya fi ƙarfinmu, ya fi ƙarfin tattalin arzikinmu da ɗan jarinmu. Sai ce to ku tafi, ni ina da wanda ya siya haka. Ya ce to Allah ne ya ce wa zai bani guda ɗaya in ba shi 10. Duk kayan nan gaba ɗaya ku shaida na ba Allah, talakawa a raba musu saboda Allah. A yanzu duk wanda ya gano shi kaɗai ke da siga, ko shi kaɗai ke da fulawa, ko shi kaɗai ke da kaza, don Allah sauran ya za su ƙare? Amma Usman ya ce gaba ɗaya a kwance kayan nan da kayan da raƙuman duk a raba wa talaka ya samu sauƙin rayuwa. Bala tausayin bayi, tausayin bayi, shi yasa annabi ya ce arrahimuna yarhamuhumur rahman. Annabi ya ce masu jin kai Allah ko zai ji kansu. Wai fa bayan an ce ya samu aljanna nan ya riga ya shafa, amma yake wannan aikin dan ya ƙara daraja a cikin aljanna. Duba abin da yake yi. Allah ka ba mu ikon irin wannan aiki na alkhairi. Jama'a, wannan shine Uthman dan Affan, ya ce yana shaidawa annabi cewa duk abin da yake ciki ya bayar, Allah ta'ala ya ce masalul ladhina yunfikuna amwalahum fi sabilillah, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyar saboda Allah, ya ce kamar sali habbatin, kamar kwara ɗaya ne wadda ta fitar da zangarniya bakwai, kowace zangarniya akwai kwara 100, kwara ɗaya ya koma 700, kwara 1000 ya koma nawa? Allah ka samu ne za mu yi. ‘Yan uwa, a gurguje, daga cikin hanyoyin da ake taimakawa saboda Allah a ciyar da dukiya akwai bina'ul masajidi, gina masallaci. To kaji, kafin ka koma ga Allah ka samu ka gina wa kanka irin wannan masallacin ko wanda ya fi shi. Kana kabari a kwance Allah yana baka lada. Ana sallah kamsu salawat, ko ana juma'a, ko ana islamiyya, ko ana karatun Qur'ani. Allah ta'ala ya yabi wasu mutane, Allah ya sa muna ciki, ya ce inna ma ya amuru masajidallah, kadai waɗanda suke raya masallatan Allah, man amana billahi wal yawmil akhir, waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira, su kadai suke raya masallatan Allah. Wanda ya yadda akwai radda za a tsaya gaban Allah ba ko sisi, ba wando, ba riga, wannan yana cikin waɗanda suke raya masallatan Allah. Za a zo a yi ta kururuwa ana cewa mu taimaki addini sai mu kasa, mu taimaki addini sai mu kasa. Kuma abin gashi a hannunmu, musamman yanzu da ake kururuwar shedan, sai fito da kuɗi ake, ko ana so a kai su banki a batar da su. Da an tare su, wasu ma sun lalace. Ban san ko yanzu wata nawa ba, akwai lokacin da har muka gaji muka bari. Fili za a sayo musulunci 100 by 100, filoti biyu, za a gina masallaci a wurin a ƙauyen, masallacin juma'a, za a gina islamiyya da gidan malami da gidan liman a wannan ɗan tsududun gurin. Filin gaba ɗaya aka yi ta yawon nema, duk abin da aka nema miliyan 4 ne wanda zai sayi wannan filin, tunda fili ne na gari. To amma wa za a tunkara? Duk wanda aka je sai ka zo ka sai filin ka danka musulunci, kuma kama ya aikin mana, ka sa ido a yi aikin. Aikin musulunci yana da yawa. To amma al'ummar mu mukan ɗauka Alhaji wane zai yi, a'a kai ma kai ne, kai ma kai ne, sai a waye gari abin ya wuce. Yanzu ka ga wannan masallacin namu, ka duba wancan tankame man gurin, in aka tsoma wannan a ciki ba zai ɓace ba? Eh, wallahi mutanen can ba su fi mu arziki ba, wallahi abinda suka fi mu zuciya, amma ba su fi mu arziki ba, zuciya suka fi mu. Ba su fi mu yawa ba, ba su fi mu arziki ba, amma sun fi mu zuciya. To shi yasa muke tunatar da juna, mu ma muna roƙon Allah ya ba mu zuciya, Allah ya ba mu ikon ƙwarin gwiwan yi. To kaji, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya gina wa Allah masallaci guda, Allah zai gina masa gida aljanna. Idan baka samu halin gina masallacin ba, ko bulo ɗaya ka makala, malam, duk inda ka ga ana gina masallaci ko makaranta, ko bulo ɗaya ka kawo, kuma kar ka manta da iyayenka, ko suna da rai ko sun koma ga Allah. Ya Allah, wannan na mahaifina ne bulon nan, wannan na mahaifiyata ne, wannan nawa ne. Baka san wane Allah zai karɓa ba. Allah ya karɓa aikin mu na alkhairi. Abu na biyu shine bina'u wa tarmimul madaris, shi ma ginawa da ɗaukar nauyin makarantu. Don nan ne duk wanda ka gani yana ba da ilimin musulunci, duk wani malami da ka sani daga makaranta yake. Makaranta ce ta yi ƙoƙari aka samar da shi. Shi yasa mu ba mu goyon bayan kashe makaranta allo. A ce wai a kashe makaranta allo, a'a, mu bai yarda da wannan hauka ba, dan rashin hankali ne. Ba mu yadda a kashe makaranta allo. In dai don Allah ake yi, a zamanantar da makarantun allo, a ɗauki nauyin waɗannan gwanaye da alarammomin mana. Nawa ne? A samu wasu su zuba dukiya a gina wuraren, a ɗauki nauyin malaman, yaran su ma inda hali a ɗau nauyinsu, in ba hali dama asali shine kowane uba ya ɗau nauyin ɗansa, shine asali nassin Ƙur'ani. Amma a ce a soke makarantun allo ba zai yiwu ba, sai dai a soke bara. Mu ma muna fata Allah ya raba mu da bara. Bara wannan ba mai fatata, don ba abin arziki ba ne yadda 'ya'yanmu ke yawo a titi suna bara. Ko a musuluncin ba a taɓa samun mai bara ba sai Bahaushe da Bafulatani, Hausa Fulani da Babarbare. In ƙara da ɗayan kan manta da shi. Mu kada ke bara, amma saura ba su bara, kuma musuluncin mu bai fi nasu ba. Ka nuna min radda ka taɓa ganin ɗan bai rabe da kwano a hannu yana bara. In ka samo guda ɗaya don Allah ka nuna mani. Mu ga wa kanmu gaskiya, ba daidai ba ne bara, ba daidai ba ne, kuma bara haramun ne asalinta a musulunci. Uba ya ɗau nauyin ɗansa, amma da za a samu masu arziki su san darajar Alƙur'ani da darajar masu karanta Ƙur'ani, su gina makarantun allo, kuma a yi karatun allon, kar a canja musu tsari, a basu da.
To kaji Allah ta'ala ya ce yarfa'u Allahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Allah ya alƙawarin zai daga darajar masu imani, musamman masu ilimin cikin ku. To kaji Allah ta'ala ya ce lil fuqara allazina usiru fi sabilillah. Akwai wasu talakawa, Allah da kansa ya ce an tare su don yin wani aiki na Allah. Wani an tare shi an tara mai yara yana koyarwa, malamin islamiyya, malamin allo, wani limami ne nan aka aje shi a kira sallah, ya ba da sallah, ya ba da ilimi, nan aka aje shi. Wani malamin da'awa ne, ba ƙauye ba birni, aikin kenan. Allah ya ce suna nan da yawa. Wani ladani ne, wani aikin musulunci yake na share masallaci da sauransu. Usiru fi sabilillah, an tsare su don aikin Allah. La yastati'una darban fil ardi, ba sa iya zuwa neman abinci da kasuwanci a bayan ƙasa. Yasibuhumul jahilu agniya, idan wanda bai sani bai gansu sai ya ɗauka wadatattu ne, saboda sun yi wanki sun yi guga, sai ya ɗauka suna da wadata. Mina ta'affufi, saboda ba sa roƙo, sai ya ɗauka wadata ce. Allah ta'ala ya ce ta'rifuhum bi simahum, za ku iya gane su da alamar su, aikin su ke nuna ba su da shi. Yanzu kai kana jira ya ma bayanin cewa malamin islamiyya matalauci ne? Malamin islamiyya nawa ake biyan shi a cikin garin Abuja ma? Atata a biya shi 50,000, 60,000. Bare kuma a ƙauye ka ji albashin malami 20,000 ko 30,000. To me zai saya? Me zai siya a wata? Kai ma ka san ba zai iya ci da kanshi ba. Idan da zai zo neman auren yarka, ce malam me sana'a ka? Ce ni malamin islamiyya ne. Ce malamin islamiyya, eh, to ka je za mu yi shawara, za a neme ka. Ya san bai iya riƙe ta, ashe kenan ba aiki ba ne. To irin waɗannan su ne ake so, saboda la yas'aluna nasa ilhafa, ba su roƙon mutane cikin naci. Ko zakka ka tashi ka duba su, ko taimako ka tashi ka duba su, duk musulunci ya tanadi wannan. Daga ƙarshe akwai kafalatul aitam, ɗaukan nauyin marayu. Allah ta'ala ya yabi waɗanda suke ciyar da marayu. Allah ka sa mu ne. Annabi ya ce ni da mai ɗaukan nauyin maraya haka muke aljanna. Kar ka bari a koma lahira baka da marayan da ka ɗauka. Ka je islamiyya, ka je makarantu. To kaji ni makarantar islamiyya ta haka ne, tunda musulmi suka sai filin, musulmi suka gina. Duk yaron da ya zo maraya, islamiyya da boko kyauta ne, baya biyan kokobo, sai dai in an samu wani ya ɗau nauyinsa, don da abin da zai biya masa za a samu a biyawa, a biya malamai. Kuma in ba abin biya ai sai su watse malaman. Ana gane wannan ai. Yanzu ina da maraya ya fi 100 maraya, wasu ma sun gama sun tafi sakandare a nan. Kai akwai yaron da zai zo nan zai karatu ya gama. Akwai yaron da na gani wata rana yana yawon bola, ɗalibinmu ne, da ya gama firamare a gurin muka sallame shi, bai samu tafiya sakandare ba, sai ya ci gaba kawai da yawon gwangwani da bola. Dole na kama yaron na sake kai shi wata makarantar sakandare na ci gaba da biya. Irinsu suna da yawa. So don haka kowa yana iyawa ɗan daidai ƙarfinka, iya abin da za ka iya. Ba zai yiwu mu ƙyale yaran mu su lalace ba, muna tare da iyayensu don Allah ya karɓi rayuwarsu, mu ma gobe zai karɓi rayuwar tamu. Ba haka abin yake ba? To haka za a bar 'ya'yanmu su yi wannan yawon bola, kaga ko ba amana. So don haka wannan musulunci ya tanaji wannan. Daga ƙarshe shine waƙafi. Waƙafi shine ka tanadi gida na masaukin baƙi, gida da za a zuba limaman musulunci ko malaman musulunci ko waɗanda suke da'awa. A ce duk garin da aka je ka sai gida da za a aje malami, wannan yana nan a waƙafi. Shi ake ce waƙafi, siyan wata dukiya, ko ka sai wani ƙaton hotel, ko ka sai wani ƙaton gidan fiye wata ko gidan biredi ko gidan bulo, ka ce duk kuɗin da ya samu a biya albashin malamai ko limamai. Shi ake ce waƙafi. Da yawa Laraba wannan suna da irin wannan, da yawansu manyan masu kuɗinsu za ka je ka ga gida da ake bottle water, duk ribar da yake samu a shekara, zakkar shi da komi da duk abin nan ana biyan albashin malamai. Shi yasa za ga malami yana da awa hankalinsa kwance, amma mu yanzu ga malami a burkuce, zo yi maka me ake cewa, zo yi maka rafkanuwa, ka ce subhanallahi. In ka ce subhanallahi ya miƙe da ya zauna, in ka sake cewa subhanallahi ko ba ya miƙe, saboda kai bai san abin da kake faɗa, a ruɗe yake wallahi. Mafi yawan malamanmu wallahi a ruɗe suke, saboda halin yau. Kai da kaga wannan kasan baya jin daɗi, yana cikin wahala da tashin hankali. Allah ya gyara zukatanmu. To in ana samun masu yin waƙafi, duk za a yi maganin wannan. Kamar irin wannan mutum da na misali, Alhaji Muhammadu Uthman Sarki, mutumin Katsina ne. Ba shi kaɗai ne mai arziki a jihar Katsina ba, amma abin da ya yi shi wannan mai gidan man Addusar, abin da ya yi misali ne ga masu kuɗi, abin koyi ne ga masu dukiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimake mu, Allah ya sa mu ne za mu taimaki musulunci, Allah ka sa da mu musuluncin nan zai daga. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Qumu ila salatikum yarhamukumur rahman. Karatun allansu yadda suke karatun su a ba su haka nan, illa muna fatar a tsoma ilimin tajwidi a ciki, saboda a yi karatun da tajwidi.